Wani bawan Allah nan na ga da kundi ma ya zo, akwai kundi kamar da kundin doka ce. Bara mu ji me na tambayar ka, dan uwana.
Sunana Musa Jika daga Amnesty International. Tambaya na ga gwamna, wannan ƙalubale na tsaro wanda ya addabi mutane, gashi ya sake faruwa a nan unguwan Foundation, ya faru a nan Sabon Birni. Shin zai yiwu ne a riƙa koro su suna zuwa mana nan jihar Kaduna, mu nan ba mu ɗauki wani mataki ba? Ya kamata a matsayinka na gwamna, muna gani kana babban jiha, ba ƙaramar jiha ba, duk ku zauna ga baki ɗaya da sauran gwamnoni na arewacin Najeriya domin a samu meye mafita. Idan an koro su daga wannan jiha, sai su dawo wannan jiha. So za mu ci gaba da zama a haka, ana halaka mu, ana halaka 'ya'yayenmu, muna rasa dukiyoyinmu? Ginshiƙin kowane gwamnati an kafa ta ne don ta kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinta. Saboda haka wannan shine maganin da nake so maka, kuma sannan kuma in tambaye ka akai wani shiri kuke yi, wani tanadi kuke yi, saboda abin ya kai yanda ba a tsammani.
To, mun gode, Malam Musa Jika.
Gode. To, wannan ƙalubale na tsaro duk ya dame mu. Kuma wallahi, tallahi, billahi, ba abin da ba ma yi mu ga ƙarshen shi. Mun zauna gwamnonin jihohin arewa maso yamma misali, domin duk al'umma ɗaya ne. Mun kuma lura cewa in soja suka je Zamfara, sai 'yan ta'addan su zo su shigo Kaduna ko su shiga Katsina da sauransu, domin mu haɗa kanmu mu san yadda za a yi wannan aiki. Kamar yadda muka yi farkon zuwanmu, inda al'umma za su tuna farkon zuwanmu ba garkuwa da mutane ya damu al'umma ba, satan shanu ya damu al'umma. Muka zauna gwamnoni bakwai tare da gwamnan Niger, mu takwas, muka tara kuɗi. Ba mu ma kira gwamnatin tarayya muka ce ta tura sojoji ba, mu muka haɗa kuɗinmu. Kowane gwamnati ta ba da naira miliyan 100, mu ne muka ɗauki kuɗin muka ba sojoji, muka ce don Allah ku shiga dazuzzukan nan ku yi maganin masu satan shanu. Kuma an yi maganinsu. Alhamdulillahi, daga nan ne sai kuma suka koma satan mutane. To, shi abu na tsaro kullum canzawa yake, in ka rufe nan ne wannan ta buɗe. Shi yasa sai a ga kaman ba a yin komi. Amma muna iyakan ƙoƙarinmu. Ko Lahadin nan na je na ga shugaban ƙasa domin in ba da shawarwarin abin da ya kamata, domin ni a ganina wannan 'yan ta'addan an san abu biyu game da su. Na ɗaya, a daji suke, kuma babu wani mai gaskiya a dajin nan. Na biyu, kashe mutane suke, dukiyar al'umma suke ɗauka. Saboda haka bai kamata a bar su haka ba. Yadda aka tayar ma Boko Haram, haka ya kamata a tayar musu, a shiga dazuzzukan nan a kashe su, ba wai a jira sai sun kama mutum a bi su ba. Mun ba da shawarwari wanda gwamnatin tarayya ta ce za ta duba, domin ni a ganina yau in za a sa sojojin sama a cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su riƙa bombing wa'annan 'yan ta'addan. Sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi, wallahi, wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irin ku masu cewa kuna kare hakkin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe faran hula. A tsaya in gama. Ina faɗan haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro su ce, to in muka yi haka a ce mun kashe faran hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba.
To.
Saboda haka a taƙaice akwai tsari wanda gwamnatin tarayya tana dubawa, Kuma idan Allah ya da kwana.
Yawa.
Sunana Zubairu Abdurrauf Idris, ɗan masanin Birnin Gwari. Ni ɗan jarida ne, ina da gidan rediyo mai zaman kansa. A hakika, kamar yadda gwamna ya ce, an sami ɗan lafan al'amura, amma abin da muke magana a kai shine yadda ka ce ka kun kashe kuɗaɗe an sai motoci da kayan aiki. To waɗannan sojoji da aka kai, za a ga cewa yawancin lokuta in ma ka kira su, za a ga ma ba ma za su iya zuwa wannan wurin ba. Na biyu, waɗannan motoci, ko kwanan nan an raba waɗansu motoci. Waɗannan motoci da aka raba, ba mu ga koda guda ɗaya ba a Birnin Gwari. Na uku, hanyar nan in za a bi, mun sani a yankin kudancin Kaduna kun ɗauki waɗansu matakai a gwamnatance wanda akwai wurare na wato za a ga soja ne ko 'yan sanda a waɗannan wurare. Amma yau a hanyar Birnin Gwari idan za ka bi, to za ka shiga da alwalanka ne. In ta kasance gare ka shi kenan, sai dai a turbiɗe ka a wurin. Shin me kake yi domin ka ga cewa wannan hanya an samu jami'an tsaro? Domin a yanzu maganan da nake, a hanyar nan ko da muka biyo babu kowa a wurin.
To madalla dan masani, muna godiya. Bara mu ji jawabin, bara mu ji martanin gwamna.
Eh to, na yi mamaki da jin babu sojoji akan hanyar Birnin Gwari, domin akwai sansanin soja a garin, sannan akwai Operation Whirl Punch, Samuel wanda suna bin hanyar. Kuma ni kaman ni dai a kowane rana ina kullum da safe in na tashi, abin da nake fara karanta security report na jihar nan, me ya faru jiya. Sannan wurin azahar za a kawo min wani rahoto, kafin in tashi aiki za a kawo min wani, sannan kafin in kwanta za a kawo wani. Kullum sai na samu wannan rahoto guda uku. Na daɗe ban ji an yi wani abu akan hanyar Birnin Gwari ba domin waɗannan sojojin da suke patrol. Wani lokaci su soja suna da yadda suke aikinsu. Wani lokaci checkpoint ba shi ba ne. A cikin gari da sauransu za ka iya sa checkpoints, amma a hanya idan 'yan ta'addan sun san inda checkpoint ɗin yake, sai su tsaya tsakanin checkpoints ɗin su yi abin da ya kamata. Mu ba mu gaya ma soja aikinsu, kuma ku sani sojojin nan sojojin gwamnatin tarayya ne. Ko mu ba mu iya ce musu ga yadda za ku yi aiki, ga dole ku yi haka. Abin da kawai muke musu, mu ba su motoci, mu ba su mai, mu ba su kayan aiki. Su ne aka yi training ɗinsu su yi wannan aiki. Abin da ka gaya min na ji, zan bincika, za mu ɗauki matakai, amma ni dai yadda na sani.